Nasara. Magana ta ƙarshe, muna da labarin 'yan uwa, 'ya'yanmu mata da aka kama a Federal University da ke Gusau. Jarrabawa ce mai girma, muna roƙon Allah Ta'ala ya kuɓutar da su. Dukkaninmu a nan iyaye ne. Duk wanda yake ya haihu ya san bala'i da ke cikin a ce yau 'yarsa an ɗauke ta an tafi da ita. Wallahi al'azim, duk wanda yake uba, ka kaddara, ba fata muke ba, kaddara 'yarka budurwa a gida a ɗauke ta ko a makaranta a sace, ba ka da kwanciyar hankali. Kula ga wannan, mu iyaye ne. Waɗancan 'ya'yan ba mu haife su ba, amma 'ya'yanmu ne. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kuɓutar da su, Allah Ta'ala ya bayyanar da su. Muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum. Muna roƙon Allah Ta'ala da siffofinsa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah Ta'ala da addu'a da Annabi Yunus yayi, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Ya Allah Ta'ala, ka kuɓutar da wannan 'ya'yan namu. Allah ka kare mutuncinsu. Allah Ta'ala ka kare alfarmarsu. Allah Ta'ala ka kare addininsu. Allah Ta'ala ka kare lafiyarsu. Waɗanda amana ke hannunsu, muna roƙon Allah Ta'ala ya tallafa musu wajen kuɓutar da su. Allah Ta'ala ya tallafa musu wajen kuɓutar da su. Jarrabawa da ake cikin na rashin aminci, Allah Ta'ala ya amintar da mu. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waɗannan 'ya'yan namu na Federal University na Gusau, Allah Ta'ala ka kuɓutar mana da su. Kuma ba addu'a da muka yi a nan ta isa ba, in mun tashi a dare ƙiyamun laili mu musu addu'a. Waɗanda suke iya tashi a dare, mu yi ta'akhirin addu'a zuwa ƙarshen dare, mu roƙa musu Allah. Duk wani wanda ke hannu, ko da ba su ba, a hannun wasu mutane azzalumai, mu musu addu'a. Waɗanda suke zaluncin, mu yi addu'a Allah ya taɓa zukatansu da shiriya, Allah Ta'ala ya shiryar da su. Shiriya ta Allah ce, ba mutumin da Allah Ta'ala ba zai iya shiryar da shi ba. Mun san kissa ta Abdullahi ibn Malik bin Dinar. Mun san kissar Malik bin Dinar. Mutum ne da yake zahidi, mutum ne da yake taqiyyi, mutum ne da yake mutamassik biddin. Wannan shine zamanin da aka yi shaida a kansa. Hadha huwa ma nahsib fi tarihihi, wallahu hasibuhu. Yana sallah na qiyamul layli a dare, sai barawo ya shigo masa gida, dan fashi da makami ya shigo gida, ya zazzaga gidansa, bai ga abin da zai sata ba. Gida ne da Allah bai bashi wani arziki ba. Ya ga babu abin da zai ɗauka sai ɗan takaddun karatu ƙur'ani ne, wajen ibada ne, ɗan buzun sallah ne. Shi kadai barawon sai fara tsaki, gidan matsiyaci ba abin ɗauka ko ina, sai ba wani abin nan, mutum ya ɓata lokaci ya shigo bai samu abin da zai ɗauka ba. Bunu Malik bunu Dinar ya yi sallama a sallah, sai ya kira shi ya ce, "Idza lam tajid shay'an min ad-dunya, in baka samu wani abu na duniya ba, mai zai hana ka dan saurari wani sako ko na lahira? Ya zama dai in ba a samu wata kadarar duniya ba, sai ka bar gidan nan da kadarar lahira." Barawon ya ce, "Me za ka ga mun lahira?" Ya ce, "Ina son dan ga maka wani sako ne na Allah da in ka riƙe shi ma, da duniyar da lahira duk za ka yi da sana, ba sai ka fita a dare ka ki bacci kana wannan aikin ba." Ya zauna ya ta masa nasiha, ya ja hankalinsa akan haramcin sabon Allah da kaza da kaza da kaza ya masa. Wallahi barawon a wurin ya tuba. Fa aslama makanahu, ya karɓi musulunci a hannunsa, ya daina aikin, yayi alwala, har ya koya mar sallah, shi ma ya fara qiyamul layli a daren. Asuba ta yi, salatul fajr, ya fita masallaci. Malik bin Dinar gan shi da bako, aka ce, "Waye wannan baƙon naka?" Yace, "Ja al yasriqa fasaraqnahu." Ya zo sata ne, kuma Allah Ta'ala ya sa muka sato shi daga bata zuwa ga shirya. Ya zo sata dan ya bata, kuma Allah ya ba mu ikon sato shi daga bata zuwa ga shirya. To ita shirya ta Allah bai haramta wa kowa ba. Don haka su ma batattun mu yi addu'a Allah ya shirye su. Allah Ta'ala kada ya sa mu haɗu da su. La tatamannaw liqa al'adu. Ran da Allah ya jarrabe ka gamu da su kuma ka musu nasiha. Duk lalacewar mutum, wallahi in aka yi nasiha da ikhlasi, Allah yakan sa a dace.
So Allah ya sa kada mu haɗu da su. In Allah ya jarraba aka haɗu da su, a musu nasiha. In aka yi nasiha, insha Allah ta'ala ana iya samun dacewa. Yana da kissa da ta faru da ni shakhsiyatan akan wani mutum. Na masa nasiha kuma Allah ta'ala ya sa ya dace. Ya ce wallahi bai taɓa jin wa'azi ba sai yau. Laifin da yake, ya ce ya daina. Abin da ya ɗauka bai san yadda zai mayar ba. Na ce ka je ka yi sadaka da shi, Allah zai mayar masu wannan abin da ka ɗauka, zai isar da lada zuwa gare su. Ya kuma je ya yi, ‘yan uwa mutum ɗaya biyu suka taimaka masa, ya shiga sana'a. Shikenan, da ikon Allah ya daina. Shirya ta Allah ne. Yadda muke da gata mu zo mu ji wa'azi, ba kowa ya samu wannan gatan ba. Gata ce. Yanzu zaman da muke, akwai wanda yake mamakin awa ɗaya ana wa'azi kuna zaune. Ba zai iya yi ba, amma zai iya zuwa ya ɗauki kuɗi daga nan ya tafi Ingila ya kalli Manchester City ko Manchester United, ko ya je Spain ya kalli Barcelona ko Real Madrid, ko ya tafi Germany ya kalli Bayern Munich, ko ina zai iya zuwa ya sayi ticket business class, ya zauna, ya je ya booking accommodation, kuma ya je stadium din, kuma a yi rashin sa'a team din da yake so a yi nasara a kansu, kuma ya dawo da bakin ciki. Amma shi yana zana mamakin, kai, tun daga magariba har isha ana wa'azi kuma kuna zaune, to me ake fada? Ai shiriya ce ta Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya. Kamar yadda na faɗa, ba wa'azi na zo ba, kawai shawari ne zan ba mu. Ina fatan cikin abin da na faɗa akwai mai ɗan amfani da zai amfanar da mu, ya sa mu yi aiki da shi, mu tsira duniya da lahira. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Sharri Allah ya tunkuɗe. Zuriyarmu Allah ta'ala ya mata albarka. Ilimi Allah ta'ala ya ba mu mai amfani. Arziki Allah ya ba mu mai daɗi. Aiki Allah ya sa mu yi wanda yake karɓaɓɓe gare shi. Inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wannan jiha ta mu ta Gombe, Allah ya ƙara mata albarka da arziki da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala, fitintunu da ke faruwa a cikin nan ma, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Allah ta'ala ya zaunar da wannan gari lafiya, ya zaunar da al'ummar jihar Gombe lafiya. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Zan dakata a nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Abokinmu, ɗan uwanmu, amininmu, Malam Abdurrahman Mai Gona, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsa. Akwai ɗan uwa da ya rasu, Allah bai kaddara na san shi on one to one ba, na ga sunansa Albanin Kuri ko? Malam ya san shi? Malam ma ce. Malam ya ce bai shaida shi ba shi ma. Na samu labarin rasuwarsa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsa, zuriya da ya bari Allah ya mata albarka, Allah ta'ala ya kula da zuriyarsa bayansa. Mai yiwa akwai wasu ‘yan uwa daga cikin ɗaliban ilimi ko almajirai ko malamai a cikin garuruwanmu na Gombe ko local government ko cikin ƙasa da ban samu ambatan sunansu ba, duk waɗanda muka yi tarayya wajen almajiranci ko karantar da addini a cikin malamai, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ta'ala ya yafe musu. Sai kowa ya karanta kafaratul majlis. To, da ya rasu ko? To kaga shi ma ban sani, sarki malaman Kashere da na sani? Inna lillahi, kaga ba da labari. Ai mun san sama da shekara 35 malam sarkin malamai kan. A na gane shi sosai mana. Sarkin malaman Kashere, ashe shi ma ya rasu. Wallahi ba da labari. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya kai haske zuwa ga kabarin sarkin malaman Kashere, Allah ya kula da zuriyarsa bayansa. Ina ta'aziyya zuwa ga ƴan uwa, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa Wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Dukkan yan uwa Allah ya gafarta musu. Allah ya rayar da mu akan addini, ya ɗauki rayuwar mu akan imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya rabb, amin ya rabb, amin ya hayy.